Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, mun ƙara dawowa don sanar da ku dangane da wasu abubuwa waɗanda ake mana yawan magana a kansu, ake yawan kiran mu a waya dangane da abin da ya shafe su. Na farko, mutane da yawa sukan kiran mu dangane da abin da ya shafi ciwon kai. To ciwon kai mun faɗe shi tun a can baya, wanda ciwon kai ya kai kusan kala bakwai. Akwai natural wanda yake da ɗaba'in wasu taurari, za mu zo da su. Gaskiya dama duk wanda yake da ɗaba'in nari, to gaskiya majority yana ɗan yawan ciwon kai. To shi wannan ciwon kai ne wanda in ka sha magani za ka warke. Akwai kuma ciwon kai wanda yake na rabin kai. Shi wannan wasu suna ce mishi da Fulatanci aɓoje. To shi wannan aɓojen maganinsa daban, ba kowanne maganin ciwon kai ake sha ya warke ba. Akwai kuma maganin ciwon kai wanda za ka ji kan gaba ɗaya kamar ana sara ma gatari. Shi kuma wannan iska ce wacce ɗaukar ta ake a gefen hanya. Akwai kuma ciwon kai wanda yake sa ciwon haƙori ke kawo shi, irin waɗannan haƙoran in suna ciwo, kaga shi ne kashi na huɗu. To shi ma maganinsa daban. Haka ana yawan tambayan mu dangane da ciwon kai wanda yake haɗe da ciwon haƙori. Na biyar kenan, shi ma muna ɗauke akwai abubuwa da muke gaya muku, ba kowanne muke magana akan shi ba, amma wanda ya kira mu a keɓance da lambarsa don neman ƙarin bayani akan abubuwan, mukan sanar da shi, in na aike ne mukan aika masa da shi. Sai da haka akan ciwon kai kaɗai akwai abubuwa fanni-fanni sun ma fi kala bakwan da na faɗa muku. Sannan kuma akwai ciwon kai wanda yake riƙe gindin kunne nan har zuwa nan wurin nan, wanda ba dama ka waiga haka sai ka yi kaman kan ne za a sauke maka. To sannan kuma akwai ciwon kai wanda shi kuma nan ƙeya, shi kuma wannan gadon shi ake yi. Shi wannan majority gaskiya baƙin jinni ne. To duk dai irin wannan a iya ciwon kai kenan. Za ku ji mu ɗauke da wasu abubuwa kuma saɓanin wannan, wanda yake duka kowanne muna ba da taimako a kansa insha Allahu in ka tuntuɓe mu ta lambar wayar mu kamar haka insha Allahu. Za mu dakata a nan.